Da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro, wadda yake zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3 a garin Gombe. Kuma kamar yadda aka sani, zaure ne da ya saba ba ku dama ku shigo ku yi tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a tsawon sa'a guda domin karatu da kuma ba da fatawa da gwargwado. Sunana Abubakar Yahya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri, kuma malam ya shigo ya zauna tuntuni. A yanzu za mu fara abin da ya je makar makalla. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da mu je kuma kai tsaye ga malam ɗin domin mu je da me shigo mana cikin zauren a wannan makon. Karmakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko shi ne muna yi ma Allah godiya da ya saka mu cikin rayuwa kuma ya kawo mu wannan lokaci. Abin da za mu ja hankali a kansa shi ne wasu tambayoyi ne da wani marubuci ke yi, wato cikin rubuce-rubucensa. Yana cewa ban san yadda zan siffanta mutumin da ya san akwai Allah kuma akwai mutuwa, akwai lahira, akwai kuma hisabi, akwai tayarwa, har ma ya ce ya yarda da haka, sannan kuma yana aikata ayyukan masha inda ya ga dama. Yace ban san yadda za a yi da mai mulkin da ya ga yana mulkin duniya yake iya kama barayi ko ya kama waɗanda ba su yi masa daidai ba ya hukunta su, amma ya manta da Allah da ya ba shi mulki zai hukunta shi. Yace ban san yadda zan siffanta mutumin da ya san Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aikata abubuwa, ya san cewa akwai labarin halakar da su Adawa da Samudawa da wasu, kuma Allah ya nuna masa waɗannan abubuwa, amma yake saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Yace ban san ya zan siffanta irin waɗannan mutanen ba. Yace ban san yadda zan siffanta al'ummar da Allah ya ɗauki labarin Adawa ya bata, ya ɗauki labarin Fir'auna ya bayar, ya ɗauki labarin Samudawa ya bayar, da irin mutanen Lut, kuma suka tabbatar da haka, amma suka zo suka ɗauki irin waɗannan ayyukan nasu kuma suke aikatawa. Yace to ban san yadda zan siffanta ire-iren irin waɗannan mutanen ba. Da ya jiyo ya ce ban san yadda za a yi da masu bayyana tsiraici bayan ku sun san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma annabi Adam irin wannan a cikin Alƙur'ani lokacin da ya saba masa a cikin gidan aljanna. Yace ban san yadda zan siffanta su ba, ta yadda sun ga yadda Allah ya yi ma annabi Adam, ma'ana ya cire suturin jikinsa gaba ɗaya, ya samu ganyen gidan aljanna yake mannawa a jikinsa, yake rufe tsiraicinsa don kunya da kuma tozartuwa ko kuma wasu abubuwa da ba su da daɗin gani. Yace ban san ya zan siffanta irin wannan al'umma. Yace ban san yadda zan siffanta al'ummar da ta yadda da aljanna amma ta ƙi yin aikinta. Kuma ban san yadda al'ummar yadda ban san yadda zan siffanta al'ummar da take ganin wuta tana ƙona abubuwa tana lalata su, amma kuma suna aikin da yake saka mutane cikin wuta. Yace ban san ya za a siffanta al'ummar da ta san zaluntar wani Allah yana bibiya, amma kuma ita ta kafa ma kanta zaluntar ɗan uwanta. Waɗannan tambayoyi duka da malamin nan yake yi a rubuce-rubucensa, kana ganin kamar mutanen mun nan da mu kanmu ba mu siffantu da irin waɗannan abubuwan ba. Yace yana mamakin mai mulkin da yake zaluntar talaka, kuma amma a gefe guda idan wani ya taɓa shi kuma yana kama shi ya kulle, ya manta da yana zaluntar Allah ko ya zalunci al'umma. Yace al'ummar da ta san da wuta amma sai ta aikin shiga wuta.
Al'ummar da ta san aljanna sai ta yi aikin da ba za ta shiga aljanna ba kuma ta ƙi neman aljanna. To duk idan ka duba waɗannan tambayoyi da yake yi, muna tare da su ne kawai. Saboda haka mun san hanyar. A yau Malam Abubakar, duk wani mai sako ya san sako yake. Wallahi a yau duk wani mai cin zali ya san zali yake ci. A yau duk wani mai dama kayansa da mummunan abu ya sayar ma al'umma ya sani. A yau duk wani jami'in gwamnati da yake zaluntar al'umma in an ba su kayan su ya riƙe ya sani. A yau duk wani mutumin da kasancewan yana yin wasu abubuwa da ba su dace ba ya sani. To ɗayan biyu, ba mu yarda da Allah ba ne ko kuma ba za mu je gurinsa ba ne. Ɗayan biyu, ba mu yarda ba ne ko kuma dai muna ganin kawai mun fi ƙarfin zuwa, ko kuma ma dai a'a in an je tsayawa za a yi a yi charko charko ba abin da za a yi. Kasan duk ba haka ba ne. To mai hankali idan ya gane, ya yi ƙoƙarin ya gyara kansa, ya yi ƙoƙarin ya sadu da Allah lami lafiya, ya yi ƙoƙarin ya gyara irin kusan maganar da muka faɗi a wancan sati. Gyara alaƙarka da Ubangiji, gyara makomarka domin kai ne za ka kwanta. Gina ɗakinka ba mai shiga sai kai. Ka yaye ɗakin fa ya zamanto babu rufi, kai za ka sha rana, in ruwan sama ya zo kai zai buga. Don haka kowane mai hankali sai ya gyara abin da yake na tsakaninsa da Ubangiji. Wanda ya san yana da haƙƙin wani ya mayar masa, wanda ya san ya zalunci wani ya tuba ya daina ya mayar da haƙƙi. Wannan shi ne abin da ya kamata al'umma ta yi, kuma ta sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala wato baya kawar da sakamakonsa akan kowane mutum. Ma'ana kowa sai an saka masa, in ma dai sakamakon ya zama da kyau, in ma kuma sakamakon ya zama ba kyau. Amma dai shari'a Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ta. Duk duniya in an shiga wai aljanna, idan kai baka shiga ba to ai abu bai yi ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa lalle kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara alaƙarsa da Ubangiji kuma ya koma zuwa ga Allah lami lafiya. Sannan muna fata Allah ya kiyaye ƙasar da maƙwabtanmu duka daga cikin wannan fitina. Allah ya tsare ya gyara al'amura ya kuma daidaita tsakani. Na ga cece kuce sun yi yawa. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Allah kuma ya tsare. Na'am.
Allah saka da alkhairi ya kama kallawa, da fatan mun ji kuma za mu gyara domin mu sadu da Ubangiji lafiya.
Ya masu kawo abin ba.
07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren, amma kafin masu kira ɗin na tambaya guda ɗaya da za mu ɗauka ƙasa wanda muke da ita tun wancan makon ba mu samu damar wani ita ba. Mai tambayar na cewa menene fa'idar wasu da bayan kiran sallah ko irin ƙarfe 2 ko 3 na asubahi sukan sanya karatun Ƙur'ani ko wani karatu ko wani wa'azi a cikin lasfika, sai ka je unguwa ta ruɗe gaba ɗaya da kowa. Sai ce wannan lamarin yana hana sauran al'umma gudanar da sauran ibada cikin natsuwa a cikin dare. Sai ke cewa ko a wato ana irin wannan al'amarin a sauran ƙasashe na musulmai, me sunna ta tanadar akan wannan lamarin?
Na farko dai ya tambaye mu me fa'ida, ya kamata ya koma wajen masu yi sai ya tambaye su fa'ida. Domin idan mutum ya aikata wani abu, to ya san kenan akwai wata fa'ida. Kuma cewa sauran ƙasashe suna yi, ni ban cika yawo a duniya zuwa wasu ƙasashen ba. Abinda kawai na sani shine na je dai ƙasa ta Saudiya, ayyuka da yawa sun kai ni wannan gurin. Kuma ni ban taɓa ganin wani guri wadda aka yi irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Sannan abu na biyu, Abin da na sani kawai shine abin da sunna ta tanadar shine a kira sallah da asuba. Kuma musulunci abin da ya shar'anta shine a kira sallah sau biyu, kiran farko da kira na ƙarshe. Ni wannan shine kawai na sani, don ana ce ma azan shine kiran sallah. Azan kuma shine ma'anarsa sanarwa, ilani ne. Ni abin da na sani kenan. Kuma duk littattafai da ka sani na fuqaha'u da na hadisai da duk inda ka shiga, ni dai a iya abin da na sani ban taɓa karanta inda aka ce wani mutum ya zo kawai ya kama wasu maganganu da su zai tada mutane ba. Ni ban sani ba. Wataƙila waɗanda suke yi su sun san dalili, amma dai ni ban san wani dalili ba. Ni abin da na sani kawai shine mai kiran musulunci ya ce a kira sallar asuba tun kafin lokacin sallar yin kiran farko. Na biyu za a yi kira ana saka as-salatu khairun minan nawm. Wannan shine abin da sunna ta tanadar. Duk wani abu da ka sani bayan wannan ni ban san shi ba, sai dai a tambayi waɗanda suke watakila su za su ba da dalili ko a sunnance ko a littattafan fuqaha'u an ce ga su saka, ko su wani abu daban wanda yake saɓanin waɗannan, wala Allah. Amma dai ni kam ban sani ba. Ni iya abin da na sani shine kawai a kira sallah, sa'annan a na biyu a kira as-salatu, ko a na farkon a kira as-salatu. Wannan a bisa akwai saɓani, amma dai duk duniya ta yarda da cewa kiran sallar asuba biyu ne. Bayan su ban san wani abu. Kamar yadda kiran sallah a juma'a yake biyu, za a kira na farko, sannan za a kira na biyu wanda liman zai yi huɗuba, za a kira na farko a asuba don mutane su taru, ko a kira as-salatu a lokacin bisa saɓani, ko kuma a yi kiran as-salatu a kiran ƙarshe. Duka dai ana yi. Waɗannan su ne a cikin babin kiran sallah. Ni iya abin da na sani daga littattafan fuqaha'u da kuma littattafan hadisai. Amma wani abu da za a zo a saka shi daban, ni ba da sani a kansa. Amma tun da an samu masu yi, to a tambaye su su ba da nassin hadisi ko nassin Qur'ani ko wani abu na ijma'in malamai cewa za ka zo kai wani abu saɓanin wannan. Wannan shine kawai abin da za a yi. Mu ma muna tambaya ne yanzu.
To yanzu irin wannan, ni yayin da na fahimci tambayar ko kuma lamarin, domin na tuna kana magana ɗin nan, akwai lokacin da gwamnatin Saudiya ta fito da wani sanarwa na cewa za a rage kowane masallatai saboda ana damun mutane a gari, kowane masallaci su rage ƙarfin lasifika ko kuma su ma yi sallah ɗin ma lasifika. Na tuna wannan. So ina ganin mai tambaya yana magana ne akan jama'a lokacin da ake bacci, sai mutum ya tashi ya ta karatu kuma a lasifika ko kuma ya ta waɗansu abubuwa dai wanda zai.
Wannan fa duk maimaita magana kake cewa ne waɗanda suke yi a je a tambaye su. Ni na gaya maka abin da na sani ai. In ya wuce wannan ba da wani abu ai. Gwamnatin Saudiya da ta ce a rage, ita ma nasi ta dogara da shi na cewa kada a kira bayan Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, shine a kira sallah a yi sallah. Don wani ya ce a rage, shi ma ana neman dalili a gurinsa. Ba Saudiya ba, kowace ce in ta ce a yi, a rage sautin da zai ɗaga a sanar da sunan Allah, wa rafa'ana laka zikrak, shi su ma za a tambaye su. Shi yasa na ce maka waɗanda suke yin su ne ya kamata a tambaye su dalili. Yau idan ka gani a masallaci na zo na kunna ƙasar na saka karatun wani ko na sa wa'azin wani ko ba lokacin sallar asuba ba da daddare da ya sai ka tambaye ni meye dalili. To amma ban yi hakan din ba, kuma na gaya maka ni abin da na gani a littafi, kuma dai na san duk maganar da ake shi ne ya tambayi dalili a sunna. To a sunnar kuma na gaya maka kiran sallah ake, ban san wani abu bayan wannan. Ni iya abin da na sani kenan. Saboda haka waɗanda suke sai a tambaye su, a jefa musu tambayar, kai me yasa ka zo ka saka wani abu wanda bayan manzo Allah ya ce kawai ka kira sallah ka ce as-salatu khairun minan nawm, akwai wani abu ne kuma da ka samu wani nassi akai ka zo ka yi wannan abu? Kaga sai a tambaye shi inda nassi ya bayar, in babu nassi ya daina, saboda ga abin da annabi ya ce a yi.
Babu nasi kawai, babu kawai.
A ba babu ba, Mu ba za mu iya cewa ai ilimin yana da yawa. Ilimin yana da yawa. Ni iya abin da na sani na gaya maka ai. Saboda haka ban san iya waɗanda suka sa ɗin su ko iya ilimin su ba. Kaga idan suna da nasu ilimin kaga za su iya fitar da shi saboda mu ma mu fa'idantu. Shi yasa na ce maka a ƙarshe ai mu ma tambayar muka jefa. Yawwa.
Amma dai
Amma dai abin kam yana disturbing ɗin mutane mun sani. Saboda wani yana tashi ya nafila a lokacin. Don haka karatunsa zai zamanto yana cikin wani abu daban. Wataƙila kuma ka samu wanda ya sa bacci ma yake. Ba mamaki. To amma dai a kula da haƙƙin al'umma, a kula kuma da abin da shari'a ta ce a yi. Shi ɗin za a yi, ba wani abin da aka ce a babu abin nan ba a yi. A yi abin da shari'ar ta ce a yi. Yana da nasi ba sanar da mu.
Wani lokaci wasu suna fakewa da ko abu ne na addini.
Muna duk tawilin da za ka musu ka bar su su ba da amsa kawai. Malam ba kai ne.
A ba su da ansa fa.
A ya ba su da shi.
A ba su da.
A jiwa ba su da shi.
A Allah ba su da.
To shi kenan mu je.
Da suke yin abu saboda ai da suke yin abun ai kar makalla don su ma ka san ba mutane da za su kawo musu irin wannan tambayoyi kuma su kawo maka hujjoji da nassoshi kamar yadda kake magana din ba. Kawai dai ana dai yin abun da aka ga dama da wasu lokutan a wasu wuraren.
A to idan abin da aka ga dama ne ba abin da shari'a ta ce ba, to ba za a samu lada a cikinsa ba. Domin abin da Allah ya shar'anta da shi ake samun lada. Amma abin da ya zamanto ba a samu lada da shi ba, ba a shar'anta shi ba ka zo da shi, to wata bid'a kenan kake zuwa da ita. Kuma ka san cewa bid'a mai yadda ita ake ba a karɓanta. Don haka dole ka nemi nassin da ya sa tabbatar da ma da wannan abin da kake yi. In ba ka da shi ka daina kawai. In kuma kana da shi sai ka kawo ma al'umma ta sani, sai ko ina ma a ɗauka ita yi. Shi ne maganar.
Dan abun da ya sa na yi magana akwai abun da na sani a wani masallaci.
A'a, duk wannan ba fagen da za mu tsaya muna ta wannan abubuwan ba ne.
Eh haka ne.
Abin da na faɗa ɗin nan duk juyawan da za ka yi shi ne kana da nassi, in ba ka da nassi ka daina yi, shi ne kawai. Kana da nassi kuma ka ci gaba da yi. Amma in dai abin da ka ga dama ne, to ba lada kake nema ba. Dole ne ka bi annabi kana so ko baka so. Kuma in ka farar da wani abu aka ce maka ba daidai ba ne, ba ka da nassi akai, sai ka daina shi. Wannan ita ce biyayya ga annabi. Wannan shine magana kawai. Yawwa, mu ci gaba.
Allah sauke, Allah sa a dinga neman ilimi kafin a yi abu domin abun da na fahimta shi ne mutane suna yin abu ba cikin ilimi gaskiyar magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana matsawa akan ai mun yi magana Malam Abubakar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina?
Sunana Maman Muhammad Bello daga Kagarawal.
To Maman Muhammad Bello, ina tambaye.
Ni kuma tambaya nake a kan masallatai idan ana sallan asubahi sai su saka sifiƙa kana jin kira'an da suke yi, to kai kuma a gida in kana sallah to idan suna karatu sai kai kuma ka dinga jin karatu su kuma alhalin kai ba jin su kake ba. To wannan saka sifiƙan shi ma na cikin addini ne ko kuma kawai suna saka sifiƙan ne?
Yawwa.
To na'am.
Eh, maganar ta gaskiya ne. Ni na san akwai lokacin da aka yi ta yin maganganu akan wannan, kan cewa liman ya jiyar da mamunsa ba ya jiyar da wasu ba ne. Haka nan shi ma mai jiyarwa ya jiyar da waɗanda suke bin sallah ne. Wato wannan mukabbarar da ake ta magana shine a saka sauti liman yana yi, yana ruɗar da wasu mutane a cikin gidajensu. Tabbas yadda ta faɗa haka ne. Yawwa, kuma na san akwai wani lokaci da wani bawan Allah ya ta rubuce-rubuce akan wannan abubuwa, ya yi against waɗannan abubuwa, sai ana ta kafa masa dalili da masallacin harami. Masallacin harami kuma yadda yake cike da mutane, shi al'amarinsa watakila zai iya zamantowa daban. Don kaga har yanzu wasu guraren suna tasmi'i, wasu gurin ba sa jiyarwa ko? Amma kaga shi ana yi da haramin Madina da na Makka duk ana yi. Wala Allah waɗannan malaman sun kalle su saboda dubban mutane nawa suke sallah a harami. Faɗin masallacin kawai da ƙofofinsa ba adadinsu ya wuce da duk ake tsammani. Amma dai kawai abin da yake in dai za a dawo kan nassin shari'a ne a tsaya a kanta. Hatta shi ma wannan jiyarwan akwai maganganu a kansa don wasu ba su yarda da shi ba. Wanda liman yake yi karatunsa ya wuce masallacin, ya wuce waɗanda suke ji, karatun ya wuce ma anguwar, ya tafi wani. Duk mai sallah a gefe inda mata suke, to dole ƙira'a za ta rikita su. Wannan kuma shine gaskiyar magana. Saboda haka abin da wancan yake haifarwa wannan ma yana haifarwa.
Na cewa gara shi wannan watakila za a iya cewa ai lokacin sallar ne yayi, amma shi wancan kuma ba lokacin sallar ba ne yayi, sakawa ake kawai, kila ma a tafi a bari ko kuma kila a zauna, duk ko ma dai menene.
Sallah.
Ni na san ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Yayin da ka saka wani abu kawai ka saka, in ma nafilar za ka yi a masallacin, in wa'azin wani yake yi kake zaune a masallacin, to har yanzu ba za ka samu nutsuwar tsayuwa akan abin da kake so din ba. Don dole a lokacin da jin ka ya tafi jin wancan, to kuma tunanin ka zai rabu biyu akan wannan da kake. Nan ma dai akwai confuse. Saboda haka gaskiyar magana shine duka waɗannan abubuwa suna haifar da ruɗu. Amma ita ma kamar yadda ta yi tambaya, ba ni da wani nassi da zan iya cewa shi ma wannan yana cikin addini. Ni ba ni da wannan nassin. Ba ni da nassin da zan iya cewa karatun liman sai ya haura masallaci ya tafi har anguwa a sa masa lasifika yana jan karatu. Ni ma ba ni da nassi akan wannan. Amma muna jiran wasu watakila masu nasoshin za su zo da shi. Amma dai ni kan ba ni da nassin haka. Ni dai kawai na san abin da aka ce ju'ilal Imamu kasafina ko yawwa. Sannan kuma da ayan nan da take magana wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Kada ka ɗaga muryar ta wuce adadi har yadda wasu kila za su je su cutu ko kuma yadda wasu za su je su samu wata matsala. Kada kuma ka ɓoye wa mamunka da suke bin ka sallah su ba sa jin karatu. Wabtagi baina zalika sabila, ka riƙi wata hanya a tsakanin haka matsakaiciya. Ba a hana mamuji ba, ba a kuma rudar da wasu waɗanda suke waje can ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam. Saboda haka ni ba da wani nasi akan wannan wanda zan iya cewa gashi, amma dai masallatai suna ta yi. Da haka za ka ga kawai abin maganar ma gaba ɗaya an saka shi ne a jikin liman. Yawwa.
Ba ladan ma.
Duka waɗannan, duk waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne daban. Haƙƙin liman ne a ƙa'ida ya jiyar da mamunsa.
In ya so ladan ya jiyar da.
Yawa, haƙƙin liman ne ya jiyar da mamunsa, wannan yana daga ciki. Ka gane ko ba ladan. Kai ka ɗaga sauti lokacin da ka gama karatu, ka ɗaga shi da babbar murya cewa mamunka su ji kayi kabbara, mamunka su ji kayi sami Allahu liman hamidahu. An gane sun ji rabbana wa lakal hamdu ɗinka, sun tafi ka tafi sujjada, wannan haƙƙi ne. Sai in an samu katsewa inda sautinka ba zai kai ba, to wani sai ya ɗora. Wannan shi ne.
To akan wannan gaban.
Nan.
Ko kana ganin akwai buƙatar a ce an samar da kamar wata kafa wanda za a samar da yanayi na koyar da yadda ake harkar gudanar da kiran sallah da jan sallah ɗin nan?
Idan na ce ina ganin haka, sai za ka buɗe hanyar? Kowa zai bi hanyar?
Ku za ku shige gaba kamar.
A'a. Ai
In kuka yi kira.
daga lokacin da aka gaya maka ga nassi ya ce kaza, ga nassi bai ce kaza ba, ba sai an kira ka an gaya maka ba, ya kamata ka bi. Yanzu kamar yadda aka tambaye ni akan maganar wannan abin da asuba, na ce maka abin da na sani a sunna shine ladan ya kira sallah na farko. Idan ya kira sallah na farko a jira lokaci. Ko ya as-salatu a na farkon akwai saɓani. Ko kuma idan an zo kira na biyu ya kira as-salatu khairun minan nawm. Yanzu sai na maka gayya kuma na kira ka na ce maka wani abu bayan hadisin ya faɗa. Yanzu sai na kira ka na sake maka wata magana.
Wai a koyarwa mutane yanda nasoshi da addinin ma kansa suke koyar da
Yanzu da na faɗa ba koyarwa ne ba?
koyarwa ne akan matsala.
A to.
A wannan ai muna yin shi iya wanda yake sauraron mu.
A'a tsaya dai. Ai kiran sallah da wane ne duka kwamitin masallaci da liman ya kamata su koya ma wanda yake ladanci a gurin.
Na'am.
Ba ni ne zan kira shi ba.
Abin da nake so.
Ba ni ne zan, ba cewa za ka in kira mutane ba. Sai ka ce limamai su koya wa mamun su kiran sallah yadda ake kiran sallah. Kuma ai za ka koya masa ne sai in yana da wasu kurakurai sai ka gyara masa. A kiran sallah fa ba a samun matsala, kar ma ka kawo wannan magana. Duk wani mai kiran sallah ba wanda yake kiran sallah cewa gashi ya kira ne da kuskure ba a gyara masa ba. Maganar shi ne sautin da yake tashi yake ruɗa mutane. Shi ne ake magana. Ni kuma an tambaye na ce ni ba da nasi a kansa. Kaga masu nasi sai su kawo. Don haka in sun tashi ma kiran su za su kira. Mu kuma sai mu zo a ba mu nasin.
Nasu inda fito daga wurin ku ba daga yanar gizo.
A'a, ai ni ba, ai ba mu ba ni ne iyaka ba.
Ni akar makalla nan kam gaskiya mun yaka.
A'a, mun yi hakan. Amma abin da nake son ka gane ba mu ne iyaka ba. Saboda ai muna da malaman mu a cikin garin.
Haka ne.
Aha to.
Amma koyarwar malaman naku kaje.
A to.
Wanda kuma Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana daga ina?
Eh, Mala Bakar, barka da rasa.
Barka dai.
To, sunana Abdulsalam Babur Bayo.
Na'am.
Masha Allah, barka da rasa. Mai na kira ne muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Masha Allah, zai ga na saka da alkhairi.
Amin.
Amin amin.
Masha Allah, sani.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. 07068642263. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka, wa ke magana daga ina?
Ina magana da Malam Usman Taryo, ƙaramar hukumar Kuda.
To ina tambayar ka?
Tambayar ni ne na je na yi fitsari kuma na goge da goge sosai na manta na yi sallah a haka da na koma na yi alwala. To wannan sallan kam ta yi ne ko kuma za a sake wata? Shi ne tambaya ta ga malam.
Na'am.
Idan mutum ya yi fitsari kuma ya sa da goge ko da tushin fefa, sannan na ƙarshe ɗin ya fitar da shi babu fitsarin a jikinsa na ƙiyan ya fitar da shi, idan ya yi alwala ya je ya yi sallah, sallarsa ta yi, balle ma bisa mantuwa ne. To sallarsa ta yi, ba sai ya dawo ya sake wata sallah ba. Sai ya sa fuqaha'u suka ce amma a haɗa da foge da ruwa, wannan shi ne ya fi zamantowa cikakken abu. Wannan shi ne.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Malam Abubakar da kai da Sheikh Ali Muhammad da Kwaro na muku ba da alkhairi.
Muna godiya.
Ku kai tsaye Salisu Abubakar Kuza da kuke magana.
Na'am.
Yawa, tambaya ta ba. Eh, ina tambaya akan maganan yankan layya. Aka samu in aka kawo dabba sai ka ji shi mai yanka yana tambayar ta waye, ta mace ne ko namiji ne, sai ka faɗi sunan ta ne. Wannan abun kan akwai wata hujja ne na daban ko kuma?
Na fahimta. Na'am.
Ina tambayar da ke wa malam.
Na'am.
Ana samun waɗannan saboda wakilci ne, kuma shi mai yanka ya kamata ya san waye wakilta. Wannan shi yasa zai ce na waye, saboda ai wakilci ne. Idan ka wakilta kawai zai ta yankawa ne bai san wanda yake wakilta ba. Akwai wata magana da ake wadda akwai wadda manzo Allah zai yanka mata, aka ce an yi magana na waye an yanka, saboda wakilci ne. Idan ka wakilta ni ya kamata kaga turo dabbobin kawai ake ana ta yankawa.
Eh, ana ta yanka ana
Don saboda haka baka san wane ne kake wakilta ba. To kai ne yankan ya kamata ka ce wakilci, amma misali ya kamata ka san wanda ka wakilta wajen yankawa. Ai ba wai wani abu ba ne. Ko kamar karɓar aure yanzu misali, in ba a wakilta ka ba, ko da aka zo ko an wakilta ka, dole ka ce ka karɓa ma wani ne, ko ka karɓa ma wani auren wance ne. Amma in ka ce na karɓi auren, to mawa? In an yanka kawai babu a dole. Wannan magana ce ta wakilci, ba wani abu ba ne a ciki. Ba cewa aka yi a kira sunan mutumin a yanka ba, ba wani abu a ciki na wanda zai har zai tada wata matsala a ciki. Amma dai ka san wanda ka wakilta ko kuma ka wanda kake wakiltarsa akan abin da za ka yi masa na ibada, wannan ba laifi ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Malam Bakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu Muhammad da Kwaro, ina muku fata alkhairi.
Na'am.
Muna godiya.
To kana magana da Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon Ara, kuma kafta number 4 dan gol. Aka rama kallahu, ina so da Allah ka ja hankalin iyaye mata da kuma hankalin iyaye maza game da 'ya'yan.
To.
Wato malam, akwai wasu badakalan da suke faruwa wanda yau in aka ce maka yarinya an ba da ita, sai ka ga saurayin yakan zuwa yana yi wa yarinya fargaba, har in ba ta ba shi cikinta ba zai iya fasawa. To mun kama irin wannan matsala, shine yake so ka ja hankalin iyaye ga irin wannan ainihin abin da ke faruwa a cikin al'umma. Na farko kenan. Na biyu kuma malam, Abin da ya shafi ina kira ga ka ƙara yi wa ainihin likitoci su ma jan hankali. Wani lokaci za a ga sun zo su rubuta wa mutane magani za su je saya a kemis, wani tayu bai san irin wannan rubutu da suke na jagwalgwalen nasu kan ba, sai ka ga ya an je an ba da maganin da kuma ba shi ne ba, mutum kuma ya sha maganin ya kwanta ya ƙara samun lafiya sai ya ƙara cutuwa. Malam Allah maka albarka kuma Allah cikin iyaye, Allah sa kuma cika da imani, Allah ta ke ku lafiya. Abubakar ya kai ma Allah sa kama da alkhairi.
Amin.
Na godiya. Eh to batun da yake yi na samari da 'yan mata ne aiko wadda an ba wa mutum mace amma yana cewa sai ya taɓa jikinta ko wani abu mai kama da haka, in ba haka ba zai iya fasawa. To ni ina ga irin wannan ai watakila ma gara ma ya fasan ya fi. Domin to ai wannan ya nuna shi ba mutumin kirki ba ne. Kuma ita kanta ma idan bai ce ya fasa ba ya kamata a ce ta fasa. Domin kenan in ya samu wata zai iya yi. In ya samu wata wanda za ta bashi jikinta zai iya yi. Daga nan kuma shikenan sai a lalata aure. Misali a ce an yi samu saduwa kuma ba a ɗaura aure ba. Yanzu kaga ana da buƙatar tukunna sai ta yi istibra'i sannan a yi auren ko? To wataƙila ba a yi ba, ko ana washe gari ko bayan ko kafin kwana 3 ko kwana 4 ko wani abu da auren, sai a zo a yi irin wannan kwamacalar. To sa'annan kuma sai kuma a zo a tara limamai da masu shaida da abokai a ce an ɗaura musu aure, kuma ga istibra'i, kaga auren ma babu shi. Ka kwamacalar ta yi yawa kenan. A wanda duk zai zo ya nuna cewa yanzu idan ba ta yadda da shi ba zai ma fasa, to wallahi ni a gona ya fasa, don ba mutumin kirki ba ne. Wannan ba mutumin Allah ba ne, kuma ma bai kamata ma ta haɗa zuriya da irin wannan ba. Domin ya nuna maka cewa shi a fili mutumin banza ne. A fili ya nuna, ai in bai ce ya fasa ba shi, ita ya kamata a ce ta fasa. Wallahi ba zan aure ka ba kuma ba zan haɗa zuriya da kai ba, saboda ya tabbata ya zo a fili.
Ya nuna kansa.
Ya nuna kansa cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Amma hatsarin da yake ciki shine za a samu munafukai, ita yar ma munafuka ce, shi ba kuma munafiki ne, ka gane? Sai su je ta yadda yayi abin da zai yi da ita bayan kwana 3 a ɗaura aure. To auren bai ɗauru ba. Don haka yanzu an ɓata zaman gaban, saboda ya sadu da ita kafin aure, kuma tana da buƙatar sai ta yi istibra'i, kuma ba a yi istibra'in ba sannan aka ɗaura auren. Kaga kwama calar tana da yawa. So daga nan watakila shakiyancin su ya ci gaba da bin su da 'ya'yan da za su haifo su zama na zina, su zamanto zamantakewar da suke na zina da sunan aure. Saboda wannan al'ummar akwai jahilai, ban ce duka ba, akwai jahilai da yawa a cikinta, wanda shi kawai yana ganin tunda an je an ɗaura aure to auren yayi, a bai yi ba sai an yi istibra'i. Kaga wannan matsala ce babba, wanda ba ma iyayen ma suna da nasu ɓangaren, tunda ai sai sun batta ko? Shi yasa kwanakin baya nake ta magana nake cewa idan hira za a yi ka shigo gidansu kuma a tsakar gida, don bai a yadda ma ku hira a falon babanta ba. Falon babanta za su iya rufe ƙofa, komai zai iya faruwa. A tsakar gida a shimfiɗa mishi tabarma, wata magana ce, ai magana ce ba wani abu, mun riga mun baka, ka zo ne ka jaddada soyayyar ka, ga gaishe mu ga gaishe ta, in kana da wani abu za ka mata kai mata, ka tashi ka tafi a tsakiyar gida, za ka iya taɓa ta ne a nan muna gani?
Bai isa ba.
Wadda tana shiga kicin tana dawowa, duk rashin gaskiya ne da munafurci. A can rediyo Joel ne muna program na mimbarin mata, wata yarinya ta bugo mu ja hankalin samari su daina yaudaran 'yan mata. Na ce, a ta yaya za ki tsaya a yaudare ki? Ai magana ce guda ɗaya, ke ce mai yaudariyar ai.
Hankali.
Ba wani saurayi da yake mai yaudari, duk wata yarinya da za ta je ta saurari wani ba aurenta zai ba, ita ce mai yaudariya, don kayansa take so. Ɓarauniya ce mai son zuciyar tsiya, ka gane? Tana son kayansa, amma tun farko da ka zo daga ina a kaga ba na magana da namiji, in kana son tura babanka ya je ya samu babana, in babana ya gaya mun saurare ka sai in saurare ka. Akwai wata yaudara da za ta sake faruwa a nan?
Babu.
In ka matsu tura babanka ya je ya samu babana, sai babana ya bani izini idan ka zo in saurare ka, amma ni yanzu ba zan saurare ka ba.
Shikenan.
To ka gaya mun ta inda zai fito ya yaudare ni. Amma ya zo yana ce miki ke daga ina, kina cewa kaza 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 kaza.
Da matan da samarin duk wasu kuma yaudaran juna ne, yaudarar junansu suke. Saboda haka idan aka kuskura aka yi irin wannan, to ka'ida shine sai an yi istibra'i sannan ake ɗaura aure. To wataƙila kuma shi ciki ba a yawan saduwa yake ba, ko sau ɗaya ne zai iya faruwa, ba ruwansa, saboda wani abu ne muƙaddar. To kuma a ce maka an samu ciki, ai irin wannan ne ake samu. A zuwa ce to yanzu ubanta ya ɗauko wuƙa ya ce wallahi ta gaya masa wanda ya mata, in ba ka ba zai yanka ta. Ihun banza kake ai, an gama da kai, tunda an riga an saka mata cikin. Wato zuriyarka ta riga ta tozarta, ka yi sakaci da kai da uwar duk kun tozarta da yayunta da komai duk yanzu an sani. To kuma a nan ne za a ce to shi kenan a ɗora musu aure. Kaga nan ma auren bai yi ba. Duk irin waɗannan matsalolin suna nan. Shi yasa wai malam mai bakan dabi yake cewa wai zamanin ƙarshen duniya wai shegu sun yawa, ƴaƴan gaba da Fatiha ake kiransu ko sun yawa, sun wuce Fatiha ma. Kaga duk wanda ya wuce Fatiha kam ina ga ban san inda zai je ba, sai dai Allah ya shirya mu kawai. To wannan babbar matsala ce wacce ya kamata iyaye su tsaya su kalli abin. Maganar shi ta biyu kuma akan maganar likitoci, zan so ya janye kalmar cewa likitoci suna jagwalgwale. Ya janye wannan kalmar. Rubutun likita ba jagwalgwale ba ne, ya san me yake rubutawa, kai ne dai da baka sani ba, amma ba jagwalgwale ba ne. Don in ka ce jagwalgwale wani abu ne na ƙazanta, wani ya jagwalgwale abu, to shikenan ya ƙazantar da abun ne. Wannan kalmar ya kamata mai tambaya ya janye ta. Likita ba jagwalgwale yake ba, rubutu yake bisa ilimi. To wani lokaci wannan illar da ya ambata ba daga likita take tasowa ba ma asali, daga mai sai da magani ne.
Na'am. Na'am.
A tunda an zo sayan magani kai baka san kan magani ba, ka ba da sabanin wannan maganin, ai kaga ba daga likita ba ne.
Ga likita ne. Ko an zo an duba an ga likita kan ya ba da abu.
Yawa complaint din shine sai dai ya ce mu ja hankalin wanda aka rubuta masa magani ya je sayan magani, idan ya sayi maganin ya koma wajen likita ya nuna masa cewa wannan shine maganin kafin ya fara sha. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Amma ai wasu ba sa iya gane rubutun likitan a asibitoci, a shagunan magunguna. To idan an samu irin wannan saɓanin ba laifin likita ba ne da ya rubuta magani. Likita ya rubuta magani ne bisa abin da ya sani. Saboda haka sai ya zamanto cewa a wanda ya sayar maka da magani to shine da laifin. Yanzu baka ka ga fa wannan al'ummar fa yadda ta kai Malam Abubakar. Yanzu haka ga kai ba likita ba ne ko ba karatun likita kai ba. So yanzu bisa ga kayi ma makarantar, akwai wanda shi bai yi makarantar ba, daga sakandare ya tsaya, watakila wani bai je ma sakandaren ba misali. Kawai sai ya samu wani dan kwali da akwa masa ya daddaure ta da roba sai ya cika ta da kwalin magani, su boska su wane ne su wane ne da sauransu. Kuma sai ka ji a kasuwa mutum yana buɗe baki yana cewa likita, ya ce doctor, kuma sai ya amsa.
Dakta, dakta.
Saboda tsabar garaje malam, ko sakandare bai gama ba. To irin wannan idan harkarsa ta bunƙasa ta bunƙasa ya samu kuɗi, to shine zai buɗe shagon magani ai. Ko ba shi ba ne? Ko ba zai ɗauko wanda ya san abun ba. To zai ta kwatance in ba a isa ba, in an yi rubutu, to idan aka zo aka sayar maka da magani kamata ya ka koma wajen likitan ya sake dubawa cewa wannan maganin shine idan kana da shakku.
Sake duba wani. Suna yi
Amma idan baka da shakku shikenan. Amma ana samun wannan matsalar daga wasu guraren da ake sai da magunguna. Saboda haka ba laifin likita ba ne, kuma likita kamar yadda na gaya maka dai ba jagwalgwalo yake ba, yana rubuta magani ne. Wannan shine abin da ya kamata. Sai dai idan ka samu akwai dalili na haɗin baki tsakanin likita da mai sai da magani, saboda ko wataƙila kamishin, wannan ko ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, domin wala Allah saboda ko suna da samun kamisho ko na abu mai kama, ko da maganin ba shi ba ne zai iya cewa wannan zai yi a madadin wancan din. To kaga wannan ba daidai ba ne. Yawa shi likita wato amana ce. Kuma ina son duk likitoci su san wannan hadisin da annabi yake magana, man taqabbaba, wadda duk ya zama likita ne likitanci bai san likitancin ba, fa alaihi daman, In an samu matsala sai ya biya. Dole ne wannan. Saboda haka likita shi ma sai ya yi a hankali. Don haka idan baka san kan abu ba, shi yasa daga cikin wata lacca da muka yi akan haƙoƙin abin nan na dubba na likita, daga ciki akwai nukɗar da take maganar cewa idan bai sani ba shi karan kansa likita ya yi rifarin ɗin kes ɗin da na gaba da shi. Ibn al-Qayyim duk ya kawo waɗannan abubuwa.
Kamar yadda suke.
Akwai ladubban likita wanda yanzu haka na rubuta lectures aka gayyace ni ba a samu an karanta ta ba, wajen ladubba guda 44 ne wanda likita yake da shi a musulunci, abin da aka ɗora shi akai kenan ya tafi a kansu. Saboda haka shi ma dole ya zamanto cewa ya san abin da zai yi, abin da duk baka san shi ba. Lafiyar ɗan adam ta wuce wasa. Allah yana kishin ɗan adam, gini ne na ɗan adam. Duk jone-jonen da ka gani a jikin ɗan adam Allah ne ya jojjona shi. Saboda haka kuma kowanne yana da nasa hatsarin. Shi yasa annabi ya ce wanda ya zo ya taɓa shi da sunan ya sani kuma bai sani ba, to idan wannan abun ya samu illa sai ya biya. Da kwanan nan muka yi karatu akan wani abun da ya shafi kunnen ɗan adam da kuma abin nan kwakwalwar abin nan hancinsa da wasu gurare da Allah ya masa na halitta, wanda Ibn al-Qayyim ya yi maganganu akan at-Tibyan cikin littafinsa. Yi magana da abin da kunne yake fitarwa na datti, da abin da hanci yake fitarwa na majina, da abin da yake fitarwa shi idanun na kwantsa, da wasu wane ne duka fa'idojinsu da sauransu. To kowanne in aka taɓa maka shi a matsayin likita ya zo ɗora masa magani kuma ya daida aiki a matsayin ya sani, to zai biya diya. Akwai waɗannan abubuwan suna nan. Saboda haka ba harkar ba ta wasa ba ce, harka ce babba. Saboda haka akwai buƙatar a nan ƙasar ana wasa da harkar lafiyar mutane. Ka taɓa jin an ƙwace satifiket ɗin wani likita a nan ƙasar tun da yake? Amma ƙasashen waje suna yi. Duk wanda ya zo ya saka wani abu da sakacinsa, to zai abu nan.
An ka marasa certificate ɗin ma suna yi abu ba marasa.
Da sakacinsa to sai an biya. Za a ƙwace takardarka kuma za ka biya diya. Wani mutum ya zo ya baka magani kawai sai aka samu bisa tsautsayi sai ka rasa ji. Ya zama to maganin ne ya sababa ka rasa ji. Aka gabatar da shi a gaban masana na likitoci, alƙali ya gabatar da shi, don dole sai an kai musu masana su yi masa hukunci abin da ya yi nan a ka'idar aikin a ilimin daidai ne, aka samu ba daidai ba ne, aka bincika shi aka samu bai sani ba, to sai ya biya diya. In ta idanu ne biyan complete na mutum zai biya. Saboda haka akwai abubuwa suna nan da yawa. Don haka wannan lamari ne mai faɗin gaske wanda ya kamata a ce an san me ake. Amma haka kawai ka zo gaban likita kana masa magana yana abin nan, yana yin wasu abubuwa na dubbansa ne bai san su ba. Kana masa magana yana kallon wani abu daban. Abu ne na ɗan adam, haƙƙi ne, dole a tsaya a kula da shi. Shi yasa ilimin likita in ka cire bayan ilimin addini wallahi shine na biyu wajen falala.
Yana da wahala ma. Shi yasa kira sallah.
Babu wani ilimi da yake gaba da likitanci sai ilimin Alƙur'ani, shi kuma saboda maganar Allah ce. Amma in ka wuce ilimin addini shine na ɗaya, to na biyunsa likita ne yake biyan ilimin lafiyar ɗan adam. To kaga bai kamata a yi sakaci da shi ba.
Allah sa sun gane.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala Abubakar Yahaya Abban Fahad Gwando Macilo. Sunana Mu'azu Kabureto.
Barka da shigowa.
Yawwa Malam Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ina masa fatan alkhairi, Allah ya kara wa ilimi albarka da rayuwa da iyalansa baki ɗaya.
Muna godiya. Amin, muna godiya.
Ina da tambaya guda ɗaya da nake so na yi, sai kuma jan hankali da nake so malam ya sa amin alfarma a jan hankali a kai. Tambaya ta guda ɗayan ita ce, kaman malam misali sallah ce ta magariba da ake yin ta a bayyane ko isha'i ko asubahi. To sai mutum ya je shi ya tsaya zai yi sallah a raka'ar farko ne ko ta biyu ne a daidai gun da ake bayyana, to sai ya manta ya yi shi a sirrance har sai da kai ƙarshen Fatiha. To a lokacin da ya tuna ɗin nan, shin zai sake yin Fatihar kenan a bayyane ne tunda bai yi ruku'i ba sannan ya yi karatun sura?
Sura.
To shine tambaya na, tunda ya manta har ya karanta suran gaba ɗaya a sirrance, amma alhali a bayyane ya kamata ya yi a wajen.
Na'am.
To jan hankali kuma da nake so malam yayi shine gaskiya abun da abubuwan da muke karo da shi sosai a social media na taɓarɓarewar yara samari da 'yan mata gaskiya yayi yawa. A ja hankalin mutane sosai a nuna tabbatar musu cewa wannan rayuwar da suke yi shine suke a gina sakamakon su na lahira. Wannan kan na san malam na yi, amma don Allah a sake kira saboda abun yayi kamari. Sannan kira na biyu kuma shine da mahaifa da su matan gaba ɗaya, gaskiya abubuwan ya lalace yanda ake yin aure din. Ita macen wai tana jin kunya a ce an yi aurenta ta hanyar wannan sauƙi sauƙin, sai ta ga kamar za a tsangwame ta. To sai sa wai ana jiran sai an yi aure mai tsadan, amma kuma to shi wannan din ya ki zuwa, to yana sabbaba kuma ƙara lalacewa.
A raina ta ko?
Gaskiyar magana a yi jan hankali malam, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ilimi albarka.
Na'am.
Malam Bakar Yahaya, ina godiya sosai, Allah ya tashe mu lafiya.
Madalla.
Na gode.
Amin ya Allah.
To a wajen wanda yake sallar a bayyane sai karatunsa da fatiharsa da surarsa duka a asirce kamar yadda ya ambata. To amma ya tuna kafin ya ruku. Shin wai zai sake maimaita karatun ne? Shi Allah baya tozarta imanin mutane akan abin da suka aikata shi bisa gaskiya kuma da fuskantar Ubangiji. Lokacin da yake tsaye yana karatu tsakaninsa da Allah gaskiyarsa ce da imaninsa haka yake sallah. Amma mantuwa yi, saboda haka da ya tuna babu buƙatar sai ya maimaita karatu. Abin da kawai aka ɗora masa a shari'a shi ne ya yi ruku'u ya tafi sallarsa ya cika ta idan ya tafi ƙarshe ya yi ƙabli, saboda ya yi ragi na bayyana sauti. Wannan ragin ya jawo masa ƙabli, kuma dama abin da aka faɗa kenan, wanda ya asirta karatu inda ake bayyanawa zai yi sujjada ce ta ƙabli. Amma cewa wai ya sake maimaita Fatiha, a'a, maimaita Fatihar kansa shi ma yana jawo wani hukunci na daban, amma wannan idan ganganci ne ya faru a ciki. Saboda haka bisa imanin da yake da shi shine ya yi sallar tsakaninsa da Allah, ba ganganta sirrantawan yayi ba, ba da gangan yayi ba, yayi ne bisa mantuwa. To shari'a kuma sai ta ce to ya tafi ya cike sallarsa sannan sai ya yi ƙabli.
Mm.
Wannan shine kawai abin da za a yi, amma maimaitawa bai taso ba, saboda shi Allah baya tozarta imanin mutane.
Mm.
Abin da ka yi wannan na wancan lokacin da ka yi, ya yarda da lokacin kuma ya karɓi lokacin kuma ya karɓi ibada. Abin da za ka yi masa shine ka yi ƙabli kawai.
Na'am.
Amma in an ce ka sake dawa ka maimaita, to za a ci maka wani time ɗin na daban, kamar wancan time ɗin ya tafi a banza kenan.
Mm.
To shi kuma Allah baya yarda time ɗin da kai wancan ibadan ya tafi a banza, yana nan cikin lokutan ka kuma mun karɓa, yi mana ƙabli shikenan. Ina fata an fahimta, Allah ya sa an gane. To batun da yayi na biyu a ja hankalin nan, hakikatan wato wannan duniya da kake kallon ta Malam Abubakar, da yadda kuma matasa suka ɗauki yanar gizo da abin da ake yi. Ni wani lokacin labarbaru ake bani, bana iya shiga cikin harkar don bana kallon, tunda ni ba Facebook nake ba, ba abin nan ba. Ko shafi na da wasu suka buɗe, sun buɗe ne bisa idan na karatu kawai su ɗora a kai, kuma shi ma ban san me suke yi ba.
Ya, amma da amincewanka ne.
Amma dai da amincewa, a'a ina nufin wai ban san me ake ba na tutturawa da kare gidan.
Na'am, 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 na'am.
Ai su suke kare gidan, ko ba haka ba, da duk wasu abubuwa, kuma karatun kaɗai suke ɗorawa, mutane kuma suna amfana.
Mm.
To wannan hanya, wannan harka, wato yanzu wani lokaci ne da ya zo ko ɗan adam ya saya ma kansa mutunci ta wannan kafar, ko kuma ya ƙi saya ma kansa mutunci ta wannan kafar.
Mm.
Ma'ana abu ne mai kaifi biyu, ko dai ka yanke kanka da kanka, ko kuma ka yanka ma kanka hanyar fita, ko ka yanka ma kanka hanyar halaka. Shay'un ne zu haddai, abu ne ma'abocin kaifi guda biyu, ko ka yanka da shi ko ya yanke ka. To wannan shine abin da ake ciki akan wannan guraren, amma hatsabibancin da yake ciki yana da yawa.
Kuma shi wannan abun fa da kake yi, Malam Abubakar, da za ka yi rawa misali, a ɗauke ka kuma, ko kuma kai ka ɗauka ma kanka kai rawan ka tura a duniya, ka san iya mutanen da suka kalli rawan nan?
Babu, ban sani ba.
Baka sani ba. To kuma ka san wani rekod ka kafa ma kanka? Yanzu kana ganin fa malamai ma tukunna wanda sun yi karatu ne a can baya, karatun fa suka yi tukunna, ba ma shiƙiyanci suke ba tukunna.
Mm.
Amma wasu maganganu da ake ɗaukowa nasu, a ɗauko na yanzu a ɗauko na da, a zo a haɗa.
Kawo.
Wannan fa tukunna idan ya yi shi tsakaninsa da Allah ne, ko da wani yanzu yana kallon sa laifi, ba laifi ba ne a gurin Allah in dai dan tsakaninsa da Allah ne.
Mm.
Kuma dan ya yi fatawa a wancan shekaru, ka gane, yanzu wani abu ya zo ya sake faruwa, ya sake yin wata fatawa wadda ta ci karo da waccar.
Mm.
In dai dan Allah ya yi ba da nufin wani abu ba, wallahi ba da laifin komai. Wanda ya ɗora ne kawai yake ganin yana da laifi, amma ba da laifi.
Mm.
Idan ka bi tarihin Imamu Shafi'i, ka gane, ya zauna a Misra.
Na'am.
Fatawar da ya yi a Misra daban take da fatawoyin da ya yi a Bagadaza, kuma suna nan a rubuce.
Na'am.
Ai ba abun kunya ba ne.
Mm.
Kuma ka yi fatawa a zo a canza ta saboda wani dalili da ya taso, wannan ba abu ne ma wanda za a zargi malami ba.
Mm.
Annabi ma da kansa ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu
Je.
ku je, al'ana fazuruha, yanzu ku ziyarce ta. To shi kenan yanzu in annabi malami ne mai wa'azi misali, da can sai ka ɗauko ka ce to da ya ce kar ayi, yanzu kuma me yasa ya ce ayi?
Mm.
Ko baka fahimci matsalar ba?
Na fahimta.
To amma mutane ba sa wannan mutumin da yake tsayawa ne wanda cikin maganganunsa in sun kai guda 100 akwai guda 80 waɗanda ba ƙarya ba ne sun amfane ka. Haka ne?
Haka.
Amma aka ɗauko aka ɗora a yau ya zama dalilin a ci maka mutunci a duniya, kuma ka faɗi maganganu guda 80 na gaskiya, ko ma guda 90, kai ko ma guda 99, ɗaya ce kai kuskuren, amma aka ɗauko kuskuren aka ɗora, wanda ya wannan yanzu ya yi adalci.
Bai ba.
To wannan kenan. To ina ga mutumin da shi ya kafa rekod ɗinsa ne akan rawa. Yanzu wani yana gaya mu wai wata ta saka hotonta, kai ba ma hotonta ba, ce fitowa take a fili take magana, ita mazinaciya ce. Yanzu wannan Malam Abubakar ba za ta tsufa ba ne in Allah ya mata tsawon rai?
Dole ne.
Idan kuma ta yi aure ta haifa yanzu ƴaƴanta za su so su gani wannan hoton a nan gaba, don wani zai fito da shi.
Mm. Kuma za su gani.
Za su gani. Yanzu ina ga matan da suke zuwa a TikTok su kafa kirjinsu suna rawa da kirjinsu, suna nuna kirjinsu. Ina waɗanda suke zuwa suna rawa su nuna mazaunansu, mata ne. Yanzu ba sa tunanin za su yi jikoki? Yanzu ba sa tunanin ko babansu ya gani? Yanzu ba sa tunanin ko uwarsu ta gani? Ko yanzu wani ya nuna min wani bidiyo, wata tana kuka, tana ta roƙon wani mutum ya yi wauta a wannan kafar, ana zagin uwarsu. Hoton uwar ake sawa ana zaginta. Wani ne yi wannan kasassabar, yar uwarsa ta fito tana kuka tana cewa ya janye wannan maganar, ya nemi gafarar mutane. Yanzu shi maganar da ya yi ne kawai a wannan kafar da abubuwan da ya yi yasa aka ɗauko hoton uwarsa ake ci mata mutunci. Ina riba a gurinsa? Duk wani yaro da zai zo ya rasar kunya a Facebook da zage-zage da nuna tsiraici, da duk wata mata da za ta fito a TikTok ta yi tsiraici ko ta yi wani abu na rasar kunya, na rantse da Allah ta jira, idan ma 'yan adam da suke TikTok ba su ajiye rekod ɗin ba, mala'ika ya ajiye.
Shi TikTok ɗin kansa ma zai ajiye musu record ɗin.
Shi ma zai ajiye musu rekod ɗin, kuma za a tono shi wata rana.
Ƙwarai da gaske. Ga Facebook ba suna dawo da mutum abun da ya yi a baya ba.
To yanzu me amfanin sa, Malam Abubakar, me amfanin wannan? Matasa, wannan kafa ba hauka bace, ba hauka bace. Idan ka samu dama ba hauka ba ne. Ana son ka yi amfani, ka nuna tarbiyyarka, ka nuna kai mutum ne na gari, ka nuna kai salihi ne, Ki nuna cewa ke baiwar Allah ce, ki nuna cewa ke saliha ce, ki nuna cewa ke mutumiyar kirki ne. Ki kare mutuncin ki, ki kare mutuncin danginki, ki kare mutuncin iyayenki, ki kare mutuncin al'ummarki, ki kare mutuncin ƙasarki, ki kare mutuncin addinin, ki kare mutuncin kowa. Kai ma hakan ya kamata ka zama, amma yanzu ba haka ake ba. To ina za a je da irin wannan al'amarin? Saboda haka matasa, muna jan hankalinku, wannan wani foto ne wanda ya kamata ɗan adam ya kula da shi. Ina nufin wannan abun ya yi wani abu da kama na hoton lahira, domin Alkur'ani ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, kowane mutum mun sa masa wani kaset a wuyansa. Wa nukhruju lahu yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama za mu fito da shi. Idan mai TikTok zai iya fito maka da abin da kai shekara 30 zai iya fito maka da shi, dan me Allah zai kasa sa maka kaset ɗin da zai fito da kai ranar tashin alkiyama?
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah sai ya kasa? Ai ba zai kasa ba. Saboda haka mutum ya sani cewa wannan abin da ake yi ba abu ne wanda ya kamata a yi ba. Dan haka ka yi ma kanka faɗa, ki yi ma kanki faɗa, ki mutunta kanki. Kaga wai wata a wani za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To yayi magana kuma tunda lokaci ya kore, yayi magana akan auren wai wace ce ko abin nan, wato wanda suke son su yi, lokaci ya kore. Lokacin ya tafi, ba mu ma gane lokacin ya tafi ba. To saboda haka dole za mu tsaya a nan, wataƙila sati mai zuwa ma ɗora akan ai ruwan idanu ne yake sa 'yan matan haka ko? Eh, kuma abin da ya kamata shine a nemi albarka, ba kuɗin ba.
Ba dukiya ba.
Eh, za mu zo wannan magana din insha Allah.
Allah saka da alkhairi a madadin kowa da kowa, Abubakar Haƙi cewa assalamu alaikum warahmatullah.